Assalamu alaikum masu sauraro, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labarina, inda ku cewa a wannan sati da za a gabatar a wannan series mai dogon zango na Labarina, za a nuna muku yadda EFCC ta kama su Kilishi tare da Baba Ɗan Audu da ke ta musu tambayoyi kala-kala. Inda Baba Ɗan Audu ya yi ƙaryar cewa shi malami ne kuma mai yi mata addu'a ne. Duk da haka da EFCC ɗin ba su gamsu ba, sun tura jami'ansu har zuwa gidan Kilishi, inda aka tsaya ana tambayar Kilishi har ta nemi ta ba su tsawon minti 2 domin su tattauna. To a zamanin da EFCC za ta yi da Kilishi na minti 2, shin Kilishi za ta faɗi duk abin da suka yi da Baba Ɗan Audu ne, ko kuma za ta ba wa EFCC ɗin kuɗi domin su rufa mata asiri kar su gaya wa sarkin garin Gabas, wato yayanta? Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartar ka cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labari Na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin mu da zarar mun ɗora. Ba komai ne ya sa Kilishi ta ce su koma su yi zaman minti 2 da wannan EFCC ɗin da suka zo nema har gida ba, illa ta zauna ta gaya musu duk abin da Baba Ɗan Audu ya damfare ta da kuɗaɗe masu yawa. Kuma tana so ta rufe wannan sirri da ta yi yunƙurin kashe ɗan Abba Galadima, wato Yariman garin Gabas. Inda da take tattaunawa da su ne take gabatar musu da cewa Baba Ɗan Audu macuci ne, ya cuce ta kuɗi masu yawa wanda ita kanta bata san adadinsu ba. Wanda kuma wannan kuɗin da ya cinye mata gado ne da aka raba musu na tsohon sarki da ya rasu, mahaifinta. Sai EFCC ɗin suka ce su gaskiya suke so a faɗa musu, ba wani abu ba, amma a yanzu za su je su binciki Baba Ɗan Audu ko kuma su haɗa tare. In dai kuma har ba su fitar da solution a tsakaninsu ba, to za su garzaya da su zuwa gaban sarki ko kuma su kai mai rahoton cewa suna buƙatar ganin shi. Wanda hakan ne zai ja in dai har an yanke musu hukunci za a tura su kotu, kotu ta yanke musu hukunci, wanda hakan zai ja a kai su bursu. To bayan dawowar Baba Ɗan Audu daga EFCC ɗin ne, ya dawo gidansa. Ya zo ya tarar Balangada duk ta kwashe kayan gidan ta siyar, kuma ba kowa a gidan. To Baba Ɗan Audu ya shiga salati da salallami, gashi kuma EFCC ɗin sun ƙwace mai kuɗinsa tare da motarsa. To nan dai ya garzaya ya tafi asibitin domin ya sanar da Baba Rabe duk abin da yake faruwa. To bayan saukar tasa ne sun gaisa da Baba Rabe, ya kwashe masa labarin duk abin da ya faru. Nan dai Baba Rabe ya ci gaba da tunani yana cewa dama na faɗa, ni dama ban san inda kake samun wannan kuɗin naka Baba Ɗan Audu. To Baba Ɗan Audu sai ya so ya faɗa Baba Rabe gaskiya, amma ya shiru ya ce lokacin faɗar gaskiya zai yi, zai ji insha Allahu. To Baba Ɗan Audu dai yana ta tunanin waye ya je ya kai shi ƙara har zuwa wannan ƙungiya ta EFCC, kuma me aka gani nashi ya canza da har wani zai kai shi ƙara. Bai san agolan nasa ba ne. Duk da dai agolan nasa bayan rabuwar tasu ya nuna mai cewa ya fi shi tashanci, domin shi na tashancin na da ya yi ba na zamani ba, shi kuma agola yana ji da tashancin zamani. Wanda na daɗin ma Baba Ɗan Audu ne ya koya masa tun suna zaune a bursin, sai daga baya kuma Allah ya sai ya auri babarsa. To bayan dai Baba Ɗan Audu ya gama wannan tunane-tunanen nasa, sai can kuma ya carab ya ce anya ku ba agola ne ya kai shi ƙara wajen ƙungiyar nan ta EFCC ba. Sai dai kuma ya tunani cewa agola bai yi wayewar da zai ɗauke shi ya kai shi ƙara har zuwa EFCC ba. To a nan ne Baba Ɗan Audu tunaninsa ya gushe, ya kasa tunano wane ne. Yana ta cewa Baba Rabe maƙiya ne kawai da mahassada suke so su sa a kama shi. To shi kuma Baba Rabe kawai sai ɗaga kai yake yana kai dai Baba Ɗan Audu son zuciya ne irin naka. Sabida kawai komai sai ka nuna ka fi son abin wani, kai ba za a ci naka ba. To Baba Ɗan Audu dai ya shiru, shi kawai tunanin wanda ya kai shi wannan ƙara yake, domin yana so ya tona masa asiri ya daina samun 'yan silalla a wajen Kilishi. Ita kuma Kilishi tana nan tana ta haɗa lauyoyi, tana targeting yadda za a rufe maganar ba tare da wani ya sani ba, ko kuma ta kare kanta ta bar Baba Ɗan Audu a ciki, sabida wannan muƙami da suke da shi na sarautar garin Gabas. Ba don komai ba illa tana da lauyoyi manya ba ƙananu ba.
Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka a cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin mu da zarar mun ɗora.